Mun zo mun sake kasan kwanaki mun zo mun magana da shugaban kasa, muka yi mishi bayani akan matakin da muka sa a kasa game da wannan zanga-zanga. To duka jama'a suna kallo, sun ga cewa wannan zanga-zanga abin da muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai mutane, miyagun mutane da za su ɗauki lokacin wannan lokacin su kawo ɓace-ɓace a cikin ƙasa. Amma mun ga yadda ake kone-kone abubuwa, yadda ake sace-sace a ko'ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shi shugaban ƙasa, mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu abin da ake ciki, mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba ciki mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo da yawa a ko'ina, suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so ba ne, kuma ba abin da muka ƙara ba ne. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so ba ne, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka, suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi ya yi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke kaga mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare.
Sojan Najeriya ba da sha'awar yin wani abu ba face kare demokradiyya.
Sam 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 sam, demokradiyya muke so, kuma demokradiyya za mu zauna tare da shi.
Su wannan matasa da ke ta da ƙayar baya, ya za ku da su? Soja za ku tura musu ko kuma za ku bar 'yan sanda su ci gaba da aikin su?
Well, ka dai san kaga yadda 'yan sanda tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo. Don mun ga yadda kone-konen ya tashi yanzu, kaga yadda su abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban. Ba abin da ya kamata a yi ba ne a wannan ƙasa. Mun riga mun san ballanta ne arewa, mun san cewa muna cikin matsala. Ba abin da zai zo muna wani ƙone ƙone. Yanzu kuɗin da abubuwan da aka ƙone, in fa akwai mutanen da 'yan farin kaya ne, kayayyakin su ne ma aka je aka ƙone. Wannan sace-sacen da ake yi bai kamata ba. Muna roƙon jama'a su bari, kada su yarda wani ya tura su, don mun san cewa akwai waɗanda 'yan ta'adda da ke ciki da ke tura su, suke ba su kuɗi, suke iza su cewa su je su wannan abu. In an kama su za su kuka da kansu.
Soja zai fito kan titi in ta kama.
In ta kama, in ta kama, kuma ya kai lokacin da sojoji za su fito.
Kama wannan ba zai jawo rikici babba ba, za su ce kamar kila.
Ka ga yadda muke aiki, kasan muna aiki tsakaninmu da Allah. Ba za mu yi ba. Duk wanda za ka ga mun kama yana da laifi.